Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban ƙayataccen labarin mu mai suna Yanzu Nake Girba, wanda Maman Nur ta rubuta shi. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda ta ce, "Yaya Zera, ki yi haƙuri, komai da kika gani a rayuwar mu a rubuce yake. Dama imaninka ba zai cika ba sai ka yarda da ƙaddara mai kyau ko akasinta. Ki yawaita istighfari da salati, ki yawaita karatun Qur'ani, insha Allah komai zai zo mana cikin sauƙi. Kin ji, sister?" Zera ta ji daɗin nasihar da ta yi mata, ita ma tana matuƙar ƙaunar Firdausi. Tare suka ci kuma ta samu ta ci sosai, rabonta da ta ci abinci kamar yau har ta manta rana. Bayan sun gama ci ta haɗa kwanukan ta wanke tsaf, sannan ta zo ta yi wa Zera sallama. Sun gama ci ta haɗa kwanukan ta wanke tsaf, sannan ta zo ta yi wa Zera sallama. Ita kuwa haɗa mata kayan kwalliya cikin wata ƙaramar jaka, sannan ta tafi gida. A ranar Jabir bai kwana a gida ba, yana can sharholiyar shi. Washe gari sai wajen ƙarfe 4 na yamma ya dawo gida. A falo ya same ta a zaune, bai kula ta ba, yayi bedroom ɗin shi. Da shigar shi toilet ya nufa ya watsa ruwa a jikinsa, sannan ya dawo ɗaki ya saka jallabiya. A tsaye yake a kanta, idanun shi kar akan fuskarta. Alama ta ji an tsaya a kanta, juyowa ta yi a hankali, idanu suka haɗa. Da hanzari ta miƙe za ta bar gurin, cikin wata kasalalliyar murya ya fara mata magana. "Baby na, kar ki tashi, ina so za mu yi magana." Bata amsa mishi ba, ta koma ta zauna, shi ma zama yayi kusa da ita sannan ya ce, "Baby na, kin san ina son ki kuma bana so wani ƙanƙanin abu ya haɗa ni da ke. Kiyi haƙuri mu kawo ƙarshen matsalar mu. Mu zubda cikin tunda bai yi girma ba, idan ya so ko nan da 2 years ne sai ki samo min baby mai kama da ke, please." Jabir kenan, wace irin salo ne a cikin yaudarar ka ban sani ba. Ka sani haihuwa nufin Allah ce, yana bayarwa lokacin da ya so sannan yana hanawa ga wanda ya so. Ka sani kuɗi ko iko baya badawa sai Allah ya yi ikon shi. Ni dai na faɗa maka a baya, yanzu ma zan kuma faɗa. Ko da wannan cikin zai zama sanadin rayuwar mu, wallahi ba zan zubar ba. Kwafa yayi sannan ya ce, "Oh, shikenan, tunda haka kika zaɓa shikenan, amma ki sani ko da wani matsala zai biyo baya a dangane da wannan cikin babu ruwana. Babu ma abin da zai biyo baya sai alheri insha Allah." Ina labarin Umman Zera, Anty Mama? Bayan an gama sunan 'yan biyu da sati guda, dukansu suka yi ayari sai garin Adamawa Gongola, har da Habib aka tafi da innar shi. Sun sami tarba ta kirki gurin 'yan uwa da abokan arziki. Baffa yayi farin ciki da ganin Salamatu. Baffa ya ƙara yi mata nasiha mai ratsa jiki da ya ji labarin abubuwan da suka same ta. Sannan ya umarce ta da dage da yi wa 'yarta addu'a Allah ya ganar da ita. Alhaji Suleiman ya roƙi Baffa da innarsa su koma Kano domin ya daɗe da yi musu gini a can. Da ƙyar aka shawo kansu suka haƙura za su dawo, amma sai sun gama bin dangi sun yi sallama. Inna Habib da su Alhaji Suleiman suka dawo Kano, ita kuwa Anty Mama tana can da iyayenta, ta ce tare za su dawo Kano. A zaman da ta yi da su kullum tana ƙara neman gafarar tare da ƙoƙarin ganin ta kyautata musu. Suma suna jin daɗin kasancewarsu tare da ita. Bayan wata 3 suka dawo Kano da zama, gidansu babu nisa da gidan Alhaji Suleiman. Kullum su Inna Wuro da Twins suna gurin Anty Mama. Tana matuƙar son yaran. Ta samu makarantar yaƙi da jahilci ta shiga domin ɗebe mata kewa. "Dan Allah Jabir, kar ka kashe ni, ka tausaya min, wallahi wannan abin da kake so kayi ba shine mafita ba. Ka sani idan har ka kashe abin da ke ciki na, wallahi nima ba zan rayu ba." Ƙafar shi ya ɗora akan cikinta, dama ya haɗa hannayenta guri guda, sannan ya tusa a ƙarƙashin ƙafar shi. Wuyanta ya shaƙe da ƙarfin tsiya, sannan ya matse bakinta ya ɗura mata wasu ƙwayoyin da ya jiƙa su da ruwa, tana ihu babu yanda ta iya, haka tana ji tana gani. Haka ta haɗiye ruwan maganin. Yana gama ɗura mata gefe ya koma ya haɗe rai yana jiran result. Bata fi mintuna 30 da sha ba ai kuwa ciki ya hau ciwo, tun tana kwance har ya kai ta tashi tsaye ta durƙusa ta kwanta. Har ya kai ta tashi tsaye ta durƙusa.
Ta kwanta can sai ganin jini tayi ya fara saukowa akan ƙafafunta. Nan da nan ta fara fita hayyacinta. Can sai ga 'yan tayin jarirai guda biyu sun faɗo. Komawa tayi ta kwanta domin ta galabaita matuƙa. Zuwa ya kwashe 'yan tayin nashi ya zuba a leda yayi waje da su. Ita kuwa Zera ta saki wani wahalallen kuka mai ratsa zuciyar mai imani. Firgit ta tashi daga nauyayyen baccin da ya ɗauke ta mai cike da mummunan mafarki. Cikin da ta fara shafawa ta ji yana nan daram. Godiya ta yi wa Allah sannan ta tashi ta shiga wanka a gurguje. Bayan ta fito ta ɗauki doguwar riga atamfa ta saka a jikinta. Duk da ta yi mata yawa tsabar rama da ta yi. Hijabi ta ɗauko ta gabatar da sallar asubahi, sannan ta ɗauko flat shoe ta saka a ƙafarta, ƴar ƙaramar jaka ta ɗauko ta rataya. Sannan cikin sanda ta fito falo. Abin da ya ƙara ɗaure mata kai, wannan maganin da ta yi mafarki Jabir ya bata irin shi ta gani sak akan kujerar falonta. Bata san sanda ta saki jakar hannunta ba ta yi waje cikin hanzari. Tana fita ta hango mai gadi a zaune yana sauraron Inda Ranka a lokacin bai fi 7:30 ba. Nutsuwarta ta jawo ta dawo jikinta, cikin fara'a ta ƙarasa inda yake. "Sannu baba, ina kwana?" "Lafiya ƙalau ranki ya daɗe, an tashi lafiya?" "Alhamdulillah, bari zan je asibiti, duk wanda ya zo ka ce ya jira ni, ba zan daɗe ba." To ranki ya daɗe, a buɗe miki gate ɗin ne?" "A'a, a daidaita sahu zan hau, ka san har yanzu hannuna bai gama faɗawa da tuƙi ba. Shi kuma yana kwance baya jin daɗi." "To Allah ya ƙara lafiya, Allah ya tsare hanya." Buɗe mata ƙofa yayi ta fita yana mata fatan alheri. Ita kuwa tunda ta ganta a waje ta san wahalar ta ta ƙare. Ta fara sauriya tana tuntuɓe. Ta yi tafiya mai nisa sannan ta samu abin hawa har ƙofar gida ya kai ta. Sai a lokacin da za ta bashi kuɗi ta tuno ta bar jakar a falo. Lokacin da ta yi ido biyu da wannan maganin. Sauka ta yi sannan ta ce wa mai adaidaita, "Dan Allah ɗan uwa ka yi haƙuri, bari na shiga na karɓo maka." Tana gama faɗa mishi ta yi cikin gidansu da yake ƙofar a buɗe take. Shi kuwa mai adaidaita sai maganganu yake kamar haka: "Aikin banza, wai ni zuwa unguwar dole ne? Mutum ba shi da ko sisi ya ɗaura wa kanshi yawo, wallahi sai kin bani kuɗi na." Tana shiga tsakar gida ta ci karo da wallet ɗin baffanta. Farin ciki ya kama ta, tayi maza ta buɗe, wata yagulalliyar ₦100 ta ci karo da ita. Babu yadda ta iya haka ta ɗauko ta fito waje gun mai adaidaita. Miƙa mishi ta yi tana cewa, "Malam, dan Allah ka yi haƙuri da wannan, wallahi ban samu mutan gida." "Tsaya ki ji, mugun ɗan iska ne ni da kike gani na. Ai tunda na ga kin ce bari ki shiga na san muguwar ƴar rainin wayo ce ke. To wallahi ko ki shiga ki fito min da kuɗi na ko kuma in yi miki mugun dukan da zaki kasa tashi." Shiru tayi tana kallon shi, ta ma kasa ce mishi komai. Juyawar da zata yi gefen ta yara ta gani har sun fara taruwa, sabida ba a hankali yake magana ba. Jin muryar Kalisa ta yi ana cewa, "Bawan Allah, lafiya kuwa? Idan lafiya ne zaki gani na tsaya da wannan talakan ina cece kuce? Ka gani ba neman magana nake yi ba, kawai mafita nake nema. Idan ba wulaƙanci ba wannan matan na ɗauko ta tun daga Sharaɗa na kawo ta Fage, ta rasa abin da zata bani sai wannan jagwalgwalalliyar ₦100. To nawa ne kuɗinka?" "Ni kuɗina ₦500 ne cif." Zaro sabuwar 500 ta yi ƙal a cikin jakarta ta miƙa mishi, tana bashi ta tsari wani adaidaitan ta hau. Jira tsayawa ta yi tana kallon irin kyau da gogewar da Kalisa ta yi, gashi ko magana shi kuwa bata yi mata ba. Gashi ko magana bata yi mata ba ta wuce. Shi kuwa ɗan tijarar yayi habaici sannan ya wuce abin shi. Komawa ta yi cikin gidan da sallamar ta, tana shiga falo ta ji dum, wani wari ne ya daki hancinta. Ƙara ƙwala sallama ta yi cikin wata iriyar kasalalliyar murya aka amsa. "Amin, shigo, gani a nan." A hankali ta kutsa cikin ɗakin da ta ji an yi magana. Me za ta gani? Babbanta ya kwance cikin kashi da amai male-male. Dauriya ta yi sannan ta ƙarasa inda yake, idanunta fal hawaye, ta fara magana. "Inna lillahi, babba, me ya same ka haka?" Ajiyar zuciya yayi sannan ya ƙwaƙulo wani mummunan murmushi ya ce, "Zera, yau kwana na 3 ina amai da gudawa. Tun ina iya kai kaina bayan gida har ya kai ƙarfi na ya ƙare. Zera, ashe mutum rahama ne." Goge hawayen da ya cika mata idanu ta yi sannan ta kalli babbanta cikin tausayawa ta ce, "Haƙiƙa mutum rahama ne, amma wani daidai yake da maciji mai mugun dafi." Tashi ta yi ta nufi banɗaki ta ɗauko bokiti ta nufi inda suke ajiye ruwa.
Wayan ta gani babu ko na kuskuren baki. Dama akwai bohol a ƙofar gidansu, babu yanda ta so haka ta je ta tuƙo ta dawo. Ta tuƙo ta dawo. Da ƙyar ta iya tashin shi dan ma ya rame suka nufi banɗaki. Ta haɗa mishi komai sannan ta koma ɗakin. Haka ta sa faka ta kwashe duk najasar sannan ta yi mopping. Ya jima a ban ɗakin sannan ya fito, sai a lokacin nadama ta ƙara shigar shi, domin rabon shi da abinci yau kwana 2 cif. Ko da ya zo ɗakin ta share ko'ina ta goge, sai warin da ɗakin ke yi. Hawaye ya fara kwararo mishi, cikin nadama yake magana. Zira, na yi nadamar irin wulaƙancin da na yi wa mahaifiyarki. Salamatu macen kirki wadda ta san mutunci na. Wallahi ban kasance uban kirki ba, na ruguza alaƙarki da wadda ta kawo ki duniya. Wallahi haƙƙin Salamatu ba zai bar ni ba. Dukansu kuka suke yi. Daga nan ita ma Zira ta kwashe dukkan matsalar ta faɗa wa babban nata. Hankalin shi ya ƙara tashi domin ya san abin da suka shuka suke girba. Haka suka yi ta jajanta wa juna, daga ƙarshe suka yanke shawarar su je gidan su Habib ko za su samu labarin Salamatu. A ranar Baffa ya lallaɓa da ƙyar suka shiga gidan su Habib. Bayan sun yi sallama, Inna ta yi musu izinin shigowa. Yadda ta gansu ta san lallai suna cikin damuwa, amma sai ta yi kamar bata gane suna cikin matsalar ba. Jim suka yi na wani lokaci sannan daga bisani suka tambayi inda Umman Zera take a yanzu. Ita kuwa nuna musu ta yi bata san komai a kanta ba. Daga ƙarshe ta shaida musu rabonsu da ita tun ranar da aka aiko da takardar sakinta. Hankalinsu ya yi matuƙar tashi domin ya tabbata haƙƙin Salamatu ne yake bibiyar shi. A nan ya yanke shawarar zuwa ƙauyen domin ya san babu inda za ta nufa sai can. Dab da kiran sallar magariba suka shiga cikin garin Ɗanbatta. Gani yayi garin ya canja mishi sosai, rabon shi da zuwa yanzu kimanin shekara 19. Tun bayan auren shi da shekara 4. Wani gida Zira ta ga sun dosa, kallon babbanta ta yi, shi ma ya yi mata alama da nan ne. Yanda ya bar gidan haka ya dawo ya gan shi, sai ma ruɓewa da yayi. Kai baka ce ɗan adam na rayuwa a wannan muhallin ba. Da sallamar su suka shiga, babu jira suka kutsa kansu ciki. Babu kowa a tsakar gidan, ɗakin gyatumar shi ya nufa, nan ma wayan. Ƙara ƙwala sallama yayi, can ya ji an amsa mishi a kasalance. Ɗakin da aka yi magana ya nufa. Baban shi ya gani bisa wata yagalgwalalliyar katifa. Ƙarasawa yi kusa da shi sannan ya fara magana. Babanmu, kai ne a wannan halin? Me yake damun ka? Muryar da tsohon ya ji ya sa ya yi ƙoƙarin tashi, sai da babban Zira ya tallafa mishi sannan ya iya tashi. Shafa hannun shi ya yi sannan ya ce, tabbas kai ne ɗan Bala, kai haka taka duniya ta zo maka. Ka manta da kowa har da mu da muka haife ka. A gaskiya baka yi wa kanka dabara ba, duniya gidan banza ce babu tab. Sai tari mai ƙarfi ya kama shi, ji kake ƙuful ƙuful babu ƙaƙƙautawa. Rabon da Malam Rabo ya yi magana mai yawa haka har ya manta, amma yau dole ta sa shi ya yi da ƙyar. Da ƙyar suka samu tarin ya tsaya. Daga nan ɗan Bala ya tambayi inda innar shi take. Ai kuwa baban shi ya bashi amsa da watanni 9 da suka wuce mahaifiyarka Allah ya yi mata rasuwa. Ta yi fama da jinya kimanin shekaru 2, har ya kai sai dai a ɗaga a kwantar da ita, babu baki sai dai idanu. Saura sati 2 ta mutu bakinta ya buɗe, har tana furucin bata yafe ka ba, hankali na yayi matuƙar tashi da kalamanta a kanka. A nan na dinga tausarta har ya kai ta ce ta yafe maka. Ka ji yanda labarin mahaifiyarka ya kasance. Ɗan Bala, a gaskiya mun cuce ka, mu ma mun cuci kanmu, domin gurɓatacciyar tarbiyyar da muka ɗora ka a kai shi ya jawo mana da na sani. Kai kaɗai muka haifa, wannan dalilin ya sa muka bar ka sai abin da kake so. Ba ma yi maka faɗa, kuma duk wanda ya yi maka tsawa ba mu da maƙiyin da ya fi shi a wannan duniyar. Idan baka manta ba, lokacin da aka ganka a bakin dogo kana shaye-shaye, Umaru abokina ya zo ya sanar da ni, amma ina ji ina gani na rufe idanu na yi mishi wankin babban bargo. Duk da na san gaskiya ya faɗa, amma na rufe idanu na ci mishi mutunci. Sannan na ɗauki gaba mai ƙarfi da shi. Duk da Umaru yana ƙoƙarin yi min magana amma bana kula shi. Abin takaici har Allah ya karɓi ranshi ban daina gaba da shi ba. Mu iyaye mun ɗauki so da ƙaunar banza mun aza shi akan ƴaƴanmu. Mun manta da ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so shi. Na yi nadama a rayuwata.
Na banzatar da tarbiyyarka da muka yi, ka yafe mun domin mu ne silar faruwar komai. Shi ma ɗan Bala ya kwashe komai a cikin labarin shi ya bawa mahaifin shi, sannan ya nemi gafarar shi, yayi nadama ƙwarai akan abin da ya aikata tun daga yarintar shi har zuwa yanzu. Tun a cikin dare suka fara neman Salamatu, Umman Zira, amma babu wanda ya ce ya ga koda mai kama da ita. Sai misalin ƙarfe 12 ya tashi ya ɗan watsa ruwa a jikin shi. Jallabiya ya ɗauko ya saka a jikinsa, sannan ya nufo falo. Idanun shi akan wannan maganin ya dira. Yayi wani sheɗanin murmushi sannan ya nufi inda maganin yake. Kallon maganin yayi cikin zuciyar shi ya ce, ba ke taurin kai ba, to yau zan zubar da wannan cikin da kike ji da shi, sannan na hankaɗa ƙeyarki gidan iyayenki, sakarya da bata san arziki ba. Wucewa yayi ɗakin ta kai tsaye, ƙofar ya tura da ƙarfin izzar shi, amma sai ya ga wayan. Zera, Zera yake kira cikin ɗaga murya, amma shiru. Leƙa toilet yayi, babu alamar ta, sai da dukkan alamu sun nuna an yi wanka a ciki. Kicin ya nufa ya kira ta, ya kai sau 10 shiru. Komawa falo yayi ya zauna akan kujera two-seater. Ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana jiran ta ina zata fito. Haka ya gaji da jiran tsammani ya ajiye maganin ya nufi gurin mai gadi. Yana ganin shi ya taso. Ranka ya daɗe, barka da safiya. Ka tashi lafiya? Jabir ya jefa baba mai gadi tambaya. Alhamdulillah ranka ya daɗe, sai godiya. Yawa daman ban ga madam ba ne nace ko tayo ta nan. I, ɗazu wajen ƙarfe 7 ta zo ta ce min za ta je asibiti, kuma duk wanda ya zo a ce ya jira ta. Okay, ya amsa da shi ya shige gida zuciyar shi na tafasa. Wayar shi ya ɗauko ya lalubo lambar ta ya danna kira. Tana fara ringing. Ta bayan shi ya ji ƙarar wayar tana tashi. Jakar da idanun shi suka nuna mishi a yashi a bakin ƙofa. Matsawa yayi dab da jakar ya sa hannu ya buɗe zip ɗin. ATM ne sai wayar kawai a cikin jakar. Mai da jakar yayi ya ajiye sannan ya koma ya zauna ran shi a ɓace. Bacci mai nauyi ya ɗauke shi. A cikin baccin yayi mafarki wai jarirai babu iyaka sun zo suna shaƙe mishi wuya, wai so suke su kashe shi. Ita kuma Zera na gefe tana ta dariya. A firgice ya tashi bakin shi da ke ɗauke da addu'o'i. Wasu Jabir an ga mutuwa har da su addu'a. Duba agogon da ke gefe a bango falo yayi, ƙarfe 4:30 daidai. Murza idanun shi yayi sannan ya fara lalubar hannun shi. Agogon da ke manne akan tsintsiyar hannun shi ya duba, tabbas haka lokacin yake, ba ƙarya ba ne. Ɗakin ta ya ƙara dubawa ko ta dawo yana bacci, amma bai ga alamar ta ba. Gurin mai baba mai gadi ya koma, ko da ya tambaye shi cewa yayi bata dawo ba. Makullin motar shi ya ɗauka ya nufi unguwar su Zera, ran shi a ɓace. Amma ko da ya je wani makeken kwaɗo ya fara hange tun daga nesa har ya matso kusa, sai a lokacin zuciyar shi ta fara ɗarsa mishi wani abu. To ni Jabir, ina Zera ta tafi? Gashi gidansu babu kowa. Kafa dai gidanmu ta je ta tona min asiri, bari dai na je. Gudu yake akan titi tamkar zai tashi sararin samaniya. Bai ɗauki lokaci ba ya ƙarasa unguwar Nasarawa. Mai gadi yana ganin shi ya wangame mishi ƙofa yana ta bambaɗanci. Bai ko kula shi ba ya fito daga motar ya shige abin shi. Lokacin da ya shiga, Amminsu ce akan kujera tana kallo. Ko sallama babu ya shige falon. Wani irin kallo ta bi shi da shi sannan ta ce, wai kai Jabir, yau yaushe za ka yi hankali? Kullum kana girma amma kana komawa wasan ƙasa. To bari ka ji, wallahi idan ba za ka daina wannan ɗabi'a banzan ba, Allah za ka daina ganin fari. Haba Hajiya Hauwa, ke kullum da 'ya'yanki babu zaman lafiya, daga ki ce wannan sai ki ce wancan. Idan baki nuna musu so da ƙauna ba, wa kike so ya nuna musu? In na ce wa kike so ya ƙaunace su? Ni bana son irin wannan gaskiya, ki bar min yara na su sakata su wataya. Ehe. Alhaji Abbas ne mahaifin Jabir ke wannan maganar mara tushe. Ita kuwa Hajiya Hauwa kallo ta bi shi da shi sannan cikin ɓacin rai ta ce, to masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarin mu na gaba.